Na fara da sunanka Allah masanin damuwa.
Masanin damuwa.
Ƙara min basira ga waƙar kar shiga ɗimuwa.
Kar shiga ɗimuwa.
Komai zana yau ba ni so in ga na shiga ruɗuwa ko ida na sani a sanadin halin rayuwa.
La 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 la.
Mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin.
Sai na yi salati ga manzo khairul anbiya.
Khairul anbiya.
Domin shugaba ne ga kowa faɗin duniya.
A faɗin duniya.
Zan so ma a ce na fake in gansu gaba ɗaya. Duka tsananin rayuwa za ya cire na damuwa.
La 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 la
Mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin.
Kuka na na kawo ga Allah masanin damuwa.
Masanin damuwa.
Zugi ma nike ji a zuciya na shiga damuwa.
Na shiga damuwa.
Har ma ba ni ci ba na sha wai mi ke faruwa. Kuma Allah na gani jarabta ce to ‘yan uwa.
La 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 la.
Mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin. Aure ne ake so na yo matar ba tarbiya.
Matar ba tarbiya.
Sai wauta gare ta da ci ba tsari ko ɗaya.
Ba tsari ko ɗaya.
Umarnin iyaye nake bi ba ta a zuciya. Ba son raina ba ne sai dai tsarin rayuwa. La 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 la
Mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin.
Ga wasu 'yan samari guda uku sai ban dariya.
Sai ban dariya.
Ƙarya sun kasa babu aiki sai son zuciya.
Sai san zuciya.
Ko mace sun ka zo gunta ba su da sisi gaba ɗaya kai cona.
Mata dozin. Mata dozin. Ah.
Mama ta je ne?
Eh, mama ta je ƙauye.
Tare suka fita da Farida?
A'a, Farida ta je kitso.
Ita kaɗai ta je ƙauye.
Ko za a kama wani abu?
Ah. Shi kenan kawai.
Wanda ke faruwa ne?
Farin ciki nake mara misaltuwa. Burina ya cika.
Ban gane ba.
Zinatu ta fara kuma 'yan sanda.
Zinatu?
Kwarai kuwa, dama na faɗa mata. Wallahi haƙƙina ba zai taɓa barinta ta zaman aure ba.
To abin da ke so da kai abokina, ka ja bakin ka kai shiru. Domin kar a yi tunanin wani abu kai mata.
To sai me ne rashin haka kamar lokacin da bikin mu sauran satuttuka ba ce komai ba sai yanzu da haƙƙi mai kamata.
To Allah ya kiyaye.
La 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 la.
Salamu.
Eh, na shiga damuwa a sanadin halin rayuwa.
Lafiya na ganki a cikin wani irin yanayi, ko a ƙauyen wani abu ne faru?
Wallahi baba ne yake fushi da ni.
Subhanallahi. Mama, akan me?
A kanka.
A kaina kuma? Me ya faru?
Wai lalle sai ya haɗa ka aure da Ladi.
Ladiyo? Wace ce Ladiyo kuma? Ban san ta ba.
Ba za ka san ta ba, ‘'yar ƙanansa ce, Yaya Garba. A hannun uwarta ta girma, daga baya ta dawo hannunsa. Shi ne yake so ya haɗa ku aure zumunci da ita.
To mama, ai ba wani abu ne, in dai kin amince na amince miki.
Duk wacce ke ga cewar za ki aura min, ni a shirye nake bi umarninki.
A'a Umar.
To ma me yasa?
Ladiyo shi Umar yarinya ce wacce ban taɓa ganin irinta. Ba karatun boko, babu arabi, babu ɗa'a, babu sanin darajar babba. Hatta shi kansa baban da yake riƙe da shi ita ba ta ganin darajarsa. Ladi sunan yayarsa ce da ya ta riƙe shi. Shi yasa a duniya baya son abin da ranta zai ɓaci. Bari ka ji kaɗan daga cikin labarin Ladiyo.
Ya lafiya kike fara sallama haka?
Lafiyar ce ta haka, don da ba lafiyar ta yanzu ina gida a kwance. Kai ne mahaifin Ila?
Ya aka yi?
Sai ka ansa min tukunna.
Ni ne. Ya aka yi?
To ƙara na kawo. Ina so ka ma ɗanka Sama'ila ka shi ya fita a sabgata, idan ba haka ba wallahi tallahi.
Me ya faru?
Tambayan ka ta farko, ni ce jikar Baba Tsoho. Tambayan ka kuma na biyu, ɗanka Sama'ila ya je yana zuga a saurayina don kar ya aure ni.
Ba ma sai kin rantse ba, ya fita daga cikin sabgar.
In ba haka ba, wallahi.
A'a. Kada ki yadda ki wuce gona da iri. Ba dai kin kawo ƙarar shi ba? To ki huce ki tafi.
Ɗauki matakin a gabana yanzu, nake son a ɗauki matakin don ya san cewa ni ba tsararsa ba ce.
Yarinya, kada ki yi mun rashin kunya tunda ki kawo ƙarar shi. Ki je mana.
Ka ga fa baba, ka daina nema ka ɗaga min murya, don ni ko a gidanmu ba a ɗaga min murya. Ehe.
Lallai. Kowane tsuntsu kukan gidansa yake. Na ga alama.
A'a, a'a, a'a baba, kar ka kuskura ka zagi gidanmu, kar ka kuskura ka zagi gidanmu, kar ka kuskura, don in ka zagi gidanmu ni ma.
Sai ki ne.
Sai in yi.
Faɗi mana mara kunya.
Sai ni ma na ɗura ashar.
Rayuwar zamaninmu mata dozin, ina za mu je ‘yan uwana? Ina tambaya ku ban amsar jawabin ku dalla-dalla. A yau duniya ta canja iyayenmu mata dozin ta bakin maza wai mata.
Kuma gurin ka ne.
Ina jin ka, me ya faru?
Yarinyar da Ladidi ta tare ni ta gaya mu abubuwan da suka ga dama.
Kai ka ja ta.
A'a baba tsoho.
In baka ja ta ba, ya za ta gaya maka magana?
A'a fa baba tsoho.
Har fa kai kake gaya mata cewar gidansu babu tarbiyya. Ko ba haka ba, duk na samu labari.
Ba haka ba baba tsoho.
Ba haka ba kake faɗa. Yarinya za ta yi maka ƙarya ne? To yanzu abin da nake so da kai, taƙaice ma da kai da yaron wajenka, ɗan Asabe, kwata-kwata ba na son ku shiga harkar yarinyar nan. Kwata-kwata ba ku ba ruwanku da ita. Ka gane ko?
Ba a fa biya ta yaro ba. In ka biya ta yaron nan namu na zamani, duk wanda kake tare da su baba tsoho tsawon shekaru sai fa sun bi sun raba ka da shi.
Haka ne, to shikenan na ji. Ka faɗa min wannan, zan ɗauki mataki. Ko ba haka ba ne, zan ɗauki mataki, na gode. Sai an jima.
Ina za mu je ‘yan uwana? Ina tambaya ku ban amsar jawabin ku dalla-dalla. A yau duniya ta canja iyayenmu mata dozin ta bakin maza wai mata mutanenmu mata dozin.
Haka ma za ka ce?
To me zan ce miki tunda ba kya jin magana? Rashin kunyar ki har ta kai ɗan uwana da iyayena ba kya ganin kowa da kima. To a haka zan aure ki?
To in ban da abin ka ɗan Asabe, ai ni kai zan aura ba ƴan uwanka ba, ba kuma iyayenka ba.
Wannan rashin kan gado naki shi yasa na ce ni ba zan iya auren wacce ba ta ganin iyayena da daraja ba.
To ai ni kai zan aura ba su ba.
Ai ko ba ni zan aure ki ba, idan da kima da mutunci ya kamata a ce kin daraja iyayena. Ko iyayenki kawai kike kallo a matsayin iyaye, ni ba kya kallon nawa a matsayin iyaye. Duk wanda baya daraja iyayen wani shi ma ba za a daraja nasa ba.
To ai ni ina ganin iyayena da daraja.
Da Allah gafara na wuce.
In tafi ina, ni sai ka ce ka aura.
Ni na haƙura da auren ki Ladi.
Yanzu akan nama innan ka rashin kunya shine zaka ce ka haƙura da aure na?
Na haƙura da aure.
To in dai haka ne in ka je ka ba ta haƙuri.
Ke ba za ki iya zuwa ki bata haƙuri ba, ni ne na zama ɗan aiken ki, ni zan je na bata haƙuri?
Gaskiya ba zan iya, gaskiya. Zan iya ba gaskiya. Ai in na ji hakan ma kamar wani ƙasƙanci.
Ladiyo, me haka na ga dukin yi kicin kicin?
Baba, ni ɗan Asabe zai ma haka? Ni ɗan Asabe zai yaudara? Wallahi tallahi bai sai ya soyayya da wata yarinya a ƙauyen nan ba sai ya san ya yaudare ni.
Wai me na tada hankali tunda ya ce baya son ki, ke haƙuri mana.
Baba, ni ɗan Asabe zai ɓata ma lokaci, ni ɗan Asabe zai ɓata ma lokaci.
Kar ki damu, ni zan aurar da ke a inda za ki ji daɗi. Ni mu har ke kanki ke ma za ki ma manta da cewar wani ɗan Asabe in Allah ya yarda.
Amma baba.
Kin ga, ki haƙuri ki bar wannan magana tunda ni na sa baki na ce zan yi wa tufkar hanci. Kawai ki zuba ido ki ga abin da zan yi. Kin ji ko? Ki kwantar da hankali.
Ka san rayuwa yanzu. Kullum kallon rayuwar mutane ake. Irin ɗabi'unka da halayenka da kuma wanda kake mu'amala da su shine zai ba da shaidar yadda kake tafi da al'amuran rayuwarka. Saboda haka ya kamata ka mai da hankali ka kuma san me kake yi. Ka gane ko? Abin da nake so da kai, ka fita daga cikin harkar yarinyar nan Ladiyo. Saboda yarinyar nan ba ta da tarbiyya, ba ta kuma da ɗa'a, kuma ba ta da mutunci. Kana ji na ko? Sannan har kakanta na je na same shi mun yi magana da shi. Ka ga yadda yake zaƙalƙale mai ke nuna min cewar ma yarinyarsa ba ta da wani laifi, ni ne ma mai laifi. Kaga irin tarbiyyar da na baka, in baka zauna a wannan layin ba to kai za ka ringa ja mu abin da ba shi kenan. Saboda haka ka mai da hankalinka ka kuma kula. Kuma abin da zan gaya maka na ƙarshe shine duk mutumin da ɗabi'arsa cin mutuncin mutane ne da cin zarafin mutane, to ƙarshen rayuwarsa fa ba za ta yi kyau ba. Saboda haka kai amfani da abin da na gaya maka.
Aztec Refresh daga Turkiya zuwa duniya, ɗanɗanon 'ya'yan itace na musamman.
Kai?
Aztec Real Fresh da daɗi.
Nau'ikan 'ya'yan itace guda 19, daga lemo zuwa tamarin, mango zuwa ayaba.
Inganci mai kyau da ƙwarewar Turkiyya, an yi shi ne don iyalai.
Aztec Real Fresh, ƙwarewar Turkiya.
Aztecs Real Fresh ya kawo muku sabon ɗanɗano.
Ah, nau'ikan ɗanɗano na 'ya'yan itace.
Aztec Real Fresh, duniyar daɗi.
Aztecs Real Fresh mai daɗin ɗanɗano.
Ƙarya kake yi, munafiki.
Kar ka ƙara faɗin wata maganar banza akan yayana.
By Ɗan Multimedia Company.
Mutanen unguwarmu sun sani ban da alaƙa da mata.
Yallaɓai, wallahi sharri aka yi masa.
Ta yaya za a yi ka ce wai mutum ya yi fyaɗe har su 18?
Wannan fa ba ƙaramin mai laifi ba ne.
Amma kin san ko ni waye?
Ba na buƙatar sai na san ko kai waye.
Dama an ce in baka da sani ka nemi masana.
Idan kika bani haɗin kai, ina so mai zama na dindindin da ke.
Baka da wannan arzikin da zaka iya samun abin da kake so daga gare ni.
Allah kai da ga harawa ko bai ci bai birgima.
Ko so ke zama irin iyayen nan na banza.
Samarwa zuciya abin da take so shine kawai kwanciyar hankali a cikin rayuwarmu.
Yanzu shi kenan so kuke sai a taɓa mutunci na, a taɓa mutunci na ba zan yi magana ba.
Harkan arziki ne kawo ni gidanku, ba harkan tsiya ba.
Zan kashe kaina kowa ya huta.
Na kake duk lokacin da ga ina da buƙatar taimako. Allah ya saka mana alkhairi. Allah ya bani ikon saka da wannan abin alkhairin da kake.
Wannan wata irin rayuwa ce.
Kowa gudu na yake. Bari in je in nemi kuɗi dan Allah. Unguwan nan fa kowa ya tsani.
Amma wannan yaron ya cuce mu wallahi. Gaskiya ta kaita mu ya cuce mu bai kyauta ba.
Haka Allah ke ikonsa ya jarabci wanda ya so ya kuma ba wanda ya so.
The parent deaths when his sister is in miserable situation. There is no true love without of jealousy.
Duk abin da ka tara, duk mukamin da ka kai, duk matsayin da ka kai, duk a inda kake mutuwa za ta iya maka yankan ƙauna lokacin da baka tsammani.
A tunaninka idan duniya ta juya maka baya ni zan juya maka baya?
Na rantse da girman Allah na fasa auren nan.
Kawai mugun halinka shine yasa ba zan ɗauki ƴata in haɗa jinsi da ɓarawo ba.
Ka guji son zuciyarka domin ganin cewa ka gina rayuwarka kai kai kaɗai. Allah ka zama gatan shi.
Hasbunallahu.
Ke!
Abubakar Sadiq. Ina son ka. Ina ƙaunar ka, kuma wallahi auren ka zan yi.
Ni?
Mutumin da bai ma san me kike yi ba, shine har kike kawo magana aure a tsakaninku?
Ba wai na ce a'a ba ne, a wajen zaka nuna mata kai ma kana da gata.
To yanzu Alhaji saboda ni na haife shi kawai kuma ina ganin.
Allahumma amin.
To ga sati kuma. Bayan wasu watanni, Baba ya kuma kira na. Kiran da ya dagula min lissafi ya tayar min da hankali. Shi sa na dage lalle lalle cewa sai ka auri 'yar dangi.
Sannu da zuwa. Ashe tafiya kika yi?
Eh wallahi jiya na dawo.
To da fatan an dawo lafiya.
Lafiya ƙalau.
Ai dama kyan tafiya dawo tunda an dawo lafiya.
Gaskiya.
Ai to alhamdulillah. Alhamdulillah. To dama abin da yasa na kira ki cikin hukuncin Allah yarinyar nan Ladidi yau kusan sati 3 kenan. Ta yi ɓari. Kuma Allah mai kowa mai komai daga yin wannan ɓari nata Allah ya shirye ta. Ta shirye yanzu tsaf in gaya miki har makaranta take zuwa. Karatu take yi na Islamiyya babu latti.
Alhamdulillah abu ya yi kyau wallahi.
Wallahi. To shine na ga naka sai naka an ji masu salon magana.
Haka ne.
Ce to tunda al'amari ya kasance haka me zai hana a haɗa Ladiyo da yaron wajenki Umar.
Umar fa ka ce?
Ƙwarai kuwa. Umar in ba shi ba wa ke ganin za mu tunkara da wannan magana.
Baba akwai matsala.
Matsala kamar yaya?
Gaskiya haɗa Umar da Ladiyo ba fa zai yiwu ba. Gaskiya zumunci zai zo ya lalace. Gwara dai ai zumunci daga nesa nesa dai zai fi.
Shikenan sannu mai yaya. Tunda har ni zan nemi yin wannan abu a gudanar da shi amma ke ki sa kafa ki harbar kika ce akwai matsala. To shikenan sannu mai yaya.
Baba ka yi haƙuri. Kaga yanzu aka ce za a haɗa Umar da Ladiyo, shi kansa yaron ai shiga rayuwarsa an takura mai. Amma don Allah maganar nan ta ɓata ma rai ka yi haƙuri.
To shikenan naji, tashi ki je, tashi ki je. Je ki.
Hajiya, na ji duk abin da kuka tattauna da ke da baba. Kin ce ba ni da kyan hali, ba ni da kirki, ba ni da da'a. Ni daga yau na daina ɗaukan ki matsayin uwa, saboda haka ki daina ɗauka na ma matsayin ya. Ni ma ba na son halakar da za a haɗa, ehem.
Mata dozin muke, mun zama turmin zane.
Wani abu da ya saki fushi, zan yi yaƙi da shi ko menene. Don girman Allah ki daina sa kanki cikin wannan damuwar. Ni zan kawo ƙarshen wani al'amarin.
Kamar me?
Zan auri Ladiyo.
Ba za ka aure ta ba. Ba zan yadda ba.
Auren da zan yi na Ladiyo shi kaɗai zai sa baba ya daina fushi da ki. Ina so ki kasance cikin salama. Don Allah mama, kada ki hana ni kawo ƙarshen wannan al'amarin.
Ban yadda ba. Ba za ka aure ta ba. Ban amince ba.
Don Allah mama, ki yi wa Allah, ki amince mu aure ta. Idan kin yadda, gobe zan je ƙauyen in same ki.
Aztec Refresh daga Turkiya zuwa duniya, ɗanɗanon 'ya'yan itace na musamman.
Kai?
Aztec Real Fresh da daɗi.
Nau'ikan 'ya'yan itace guda 19, daga lemo zuwa tamarin, mango zuwa ayaba.
Inganci mai kyau da ƙwarewar Turkiyya. An yi shi ne don iyalai.
Aztec Real Fresh, ƙwarewar Turkiya.
Aztecs Real Fresh ya kawo muku sabon ɗanɗano.
Ah, nau'ikan ɗanɗano na 'ya'yan itace.
Aztec Real Fresh, duniyar daɗi.
Aztecs Real Fresh mai daɗin ɗanɗano.
Ƙarya kake yi, munafiki.
Kar ka ƙara faɗan wata maganar banza akan yayana.
By Ɗandumba Multimedia Company.
Mutanen unguwar sun sani ban da alaƙa da mata.
Yallaɓai, wallahi sharri aka yi masa.
Ta yaya za a yi ka ce wai mutum ya yi fyaɗe har su 18?
Wannan fa ba ƙaramin mai laifi ba ne.
Amma kin san ko ni waye?
Ba na buƙatar sai na san ko kai waye.
Dama an ce in baka da sani, ka nemi masana.
Idan kika bani haɗin kai, ina so mai zama na dindindin da ke.
Baka da wannan arzikin da zaka iya samun abin da kake so daga gare ni.
Allah kai da mu ga harawa, ko bai ci bai birgima.
Ko so ke zama irin iyayen nan na banza.
Samarwa zuciya abin da take so shine kawai kwanciyar hankali a cikin rayuwarmu.
Yanzu shi kenan so kuke sai a taɓa mutunci na, a taɓa mutunci na ba zan yi magana ba.
Harkan arziki ne kawo ni gidanku, ba harkan tsiya ba.
Zan kashe kaina kowa ya huta.
Habibu, Habibu, ka fito mana.
Taimako na kake duk lokacin da ga ina da buƙatar taimako. Allah ya saka mana alkhairi. Allah ya bani ikon saka da wannan abin alkhairin da kake.
Wannan wata irin rayuwa ce.
Bari in je in nemi kuɗi dan Allah. Unguwan nan fa kowa ya tsani.
Amma wannan yaron ya cuce mu wallahi. Gaskiya ta kaita mu ya cuce mu, bai kyauta ba.
Haka Allah ke ikonsa ya jarabci wanda ya so ya kuma ba wanda ya so.
The parent deaths when his sister is in miserable situation. There is no true love without of jealousy.
Duk abin da ka tara, duk mukamin da ka kai, duk matsayin da ka kai, duk a inda kake mutuwa za ta iya maka yankan ƙauna lokacin da baka tsammani.
A tunaninka idan duniya ta juya maka baya, ni zan juya maka baya?
Na rantse da girman Allah na fasa auren nan.
Kawai mugun halinka shine yasa ba zan ɗauki ƴata in haɗa jinsi da ɓarawo ba.
Ka guji son zuciyarka domin ganin cewa ka gina rayuwarka kai kai kaɗai.
Allah ka zama gatan shi.
Hasbunallahu.
Ke!
Abubakar Sadiq. Ina son ka. Ina ƙaunar ka, kuma wallahi auren ka zan yi.
Ni?
Mutumin da bai ma san me kike yi ba, shine har kike kawo magana aure a tsakaninku?
Ba wai na ce a'a ba ne, a wajen zaka nuna mata kai ma kana da gata.
To yanzu Alhaji, saboda ni na haife shi kawai.